Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da wannan tasha mai tarin albarka, a tashan nan New Africa TV Hausa, a wannan shiri mai suna Giza Ruh, inda muke bayani akan bukatun zuciya ko kuma abin da rai ke buƙata na abinci. Kamar yadda jiki yake bukatan shi ma abinci, shi ma rai akwai abin da ke kusantar da shi ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, akwai kuma abin da ke nisantar da shi daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. To yau cikin bayanan da za mu yi ne akan abin da ake buƙata da zai kara mutum lada a wannan wata na Ramadan. Lafuza guda biyu masu girma wadda manzo sun ya amfani da su. Hadisin Aisha radiyallahu anha, an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man sama ramadana imanan wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wannan hadisi ya inganta. Aisha, Allah ta'ala ya kara mata yadda, uwar mu'minai, ta ce manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce duk wanda ya azumin watan Ramadan tare da sharuɗa guda biyu, imanan wa ihtisaban, yana mai imani cewa wannan rukuni na musulunci na azumi Allah ta'ala shi wajabta a kanmu, ya yadda cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya umarce mu da azumi, kuma zai yi wannan azumin saboda Allah, ba dan a ce yana azumi ba, ba da a ce shi ustazu ne ko mai son addini ne ba, a yana so ya yi ne domin yana da imanin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya farlanta azumi a kanmu. Wannan shine ma'anan imanan. Sai ɓangare na biyu da ake buƙata a wajen mutum, wahtisaban, kana mai neman lada. Imani da neman lada. To duk wanda ya azumi yana neman lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, yana mai imanin yin azumin, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a gafarta mashi dukkan zunubansa da yi. Duk da malamai sun kai komo akan wani irin zunubi ne za a yafe mashi. Wasu suka ce banda kaba'irai, manya-manyan zunubai. Wasu kuma suka ce banda haƙoƙan jama'a. Idan ya zalunci wannan, ya ci kuɗin wancan, ya damfari wannan, ya saci kuɗin wane, ya fashi, ya kashe, to wa'annan zunubai da ya ɗauka na haƙƙin ɗan adam, manya-manyan malamai magabata da yawan suna ganin cewa baya cikin abin da za a gafarta mashi. Domin idan ka cuci wani, cikin sharuɗan samun wannan gafara shine farko kai na daman wannan laifi da kai, na biyu ka mai da haƙƙin da ka sata, na uku kai alkawarin ba za a koma ba, na huɗu ka dinga baƙin ciki idan ka tuna wannan abu da kai. To sai suke ganin cewa manya-manyan zunubai da haƙoƙan jama'a ba sa ciki. Ala ayi halin, tunda Annabi sassan ya ce gufira lahu ma taqaddama min zambihi, muna fatan da wannan din da wancan din mutum ya san yadda zai yi ga cewa ya tuba, ya samu cikakken gafara. Saboda me? Saboda tsaye da azumi. Domin azumin nan Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya farlanta akan mu. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum shahr falyasumhu. Allah ta'ala ce watan nan na Ramadan a ciki aka saukar da Alqur'ani mai girma, ya kasance shiriya da rarrabewa ga mutane. Duk wanda ya halarci wannan watan, ba wanda ya ga wannan watan ba, a dan ba dole ka gani ba, idan wani ya gani aka tabbatar aka gaya maka, to sai ka azumi. Dan kace sai an gani, to makaho ba zai gani ba, kaga shi ma an ce koyi azumi. Saboda haka man shahida minkum shahr falyasumhu, duk wanda ya halarci lokacin azumi aka ce an gani, falyasumhu, to yi wannan azumi. Allah ta'ala kuma ya sauƙi ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wal tukmilu al-idda wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah ta'ala ce to amma an yi rangwame wannan azumin da muke bayanin cewa in an yi shi dan imani, idan an yi shi kuma da neman lada, to ba a ɗora wa wadda ba zai iya ba, ba a ɗora wa wadda ba zai iya ba. An yi sauƙi, an yi rangwame waɗansu, saboda addinin musulunci sauƙi ne. Allah bai taɓa ɗora mana abin da zai wahal da mu ba, bai taɓa ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Duk abin da ya ɗora mana za mu iya shi. Shi yasa aka yi rangwame ga matafiyi.
Wanda ya kasance a cikin ku matafiyi, to an bar sauƙi. Ko da zai iya azumin in ya ga dama, kai ko ta jirgin sama zai tafi an yaddan masa, ko a mota zai tafi an yaddan masa, ko a raƙumi zai hau, doki zai hau, jaki zai hau, da kafa zai tafi, in dai zai tafiyan da ake cewa tafiya. A garinku idan mutum ya tafi daga wani gari zuwa wani gari, za a ce ai wani ya yi tafiya, to an bar rangwame. Haka ma wanda bai da lafiya, kar kawai da ka ɗan ji ciwon kai ka ce a ba za ka azumi. A ba ana nufin ciwon wani ciwon kan ma ai don yunwa ne, dan baka ci abinci ba ne, ka sake ka saba kwasan girki, to ba kwasa ba sai ciwon kan ya barko. Saboda haka ba irin ƙananan cutuka ake ana nufin ciwon da idan likita ya auna ya ce a kar ka yi azumi, ko kuma ciwon da kake jin kai karan kanka ba za ka yi azumi ba, ko ciwon da aka ce da kai idan kai azumi zai ƙara ciwon, to shi ma an yadda ka ajiye azumi. Hakanan kuma mace mai haila, ita ma an ce ta ajiye azumi ala tilas. Haka ma mace mai biki, ita ma ta ajiye ala tilas, sai daga baya za ta biya. Shi ma matafi fa'iddatu min ayyamin ukhar, ya rama a wasu kwanuka na daban. Sai Allah ta'ala ce yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin sauƙi ne akan ku, Allah baya nufin wahala ne akan mu, Allah baya son mu sha wahala. Duk wa'annan an masu rangwame na wato azumi. Haka nan yaro ƙarami wanda bai balaga ba, sai dai a mai tarbiyya na cewa ya azumi rabi da rabi ya haɗa, amma kar a tilasta mashi dole dole sai ya azumi, musamman ɗan shekara 4 ko 5 ko makamancin haka, shi ma an mai sauƙi. Tsoho wanda ya riga ya tsufa tuku-tuku, saboda tsufa shekaransa 80 ko 90, kuma tsufan ta hana shi, domin wanda zaka samu ya kai wannan shekarun amma zai yi azumi. Saboda in ya ce ba zai iya azumi ba, shi ana ciyarwa ne a madadinsa, shi ba za a ce ya rama ba, domin ƙara tsufa zai, saboda haka ba zai iya rama ba har abada. Shi wannan sai a dinga ciyar da mudannabi na abinci a kowane yini a madadinsa. Haka nan mace mai ciki, haka nan mace mai goyo, duk wa'annan an man sauƙi, amma za su biya bayan an yi azumi. Shi yasa manzo sun ke cewa man sama ramadana imanin wa ihtisaban, duk wanda ya wannan azumin sabanin wanda aka masa rangwame, to babu shakka gufiyar lahu ma taqaddama min zambihi. Shi yasa gobe kiyama wanda aka yafe masu, wanda suka yi azumi karɓaɓɓe, za a buɗe masu ƙofar Rayan, za a kira su ɗaya bayan ɗaya, suna shiga, suna shiga, suna shiga, sai sun ƙara shiga, sa'an nan sai a rufe ƙofar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa da mu za a shiga, sai mun shiga sa'an nan a rufe, da mazanmu da matanmu da ƙannenmu da yayinmu da malamanmu da yan uwanmu da dukkan musulmai gabaki ɗaya. Muna musu fatan wannan alkhairin, muna yin addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar ya kiraye mu mu shiga mu yi murna. Da wannan muke cewa a sha ruwa lafiya, sai saduwa na gaba insha Allahu. Allah ya maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.